Baka ladan ka biyu a duniya, ka ji daɗi, a lahira ka fi jin daɗi. Sai manzo Allah ya ce ku goya masa da faɗin Allah: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum." Da Hirakal ya ga wannan wasiƙar, sai ya ce, "To, wannan wasiƙar daga ina take?" Aka ce masa daga wani yanki ne mai yawan dabinai kaza kaza. Aka bashi labarin yankin Makka da Madina. To Hirakal a lokacin a ƙasarsa akwai babbar kasuwar duniya, duk mutane daga sassan duniya suna zuwa cin kasuwa a can. Kamar ka ɗauka Dubai a yanzu ko China, za ka samu ko ina daga duniya ana zuwa a yi oda. Sai ce, "To, ku je ku nemo min mutanen wannan garin, ku zo min da su." To da aka je sai aka tara Abu Sufyan, sarkin Makka, a lokacin bai musulunta ba, ya jagoranci tawagar 'yan kasuwan Makka, sun zo cin kasuwa, za su yi sare-sare a ƙasar Rum. Sai aka kawo su. Kuma daman a wasiƙar bokayen Hirakal kai sun gaya masa daman a ƙarshen duniya za a yi annabin ƙarshen zamani. Shi Hirakal a lokacin Kirista ne, mabiyin addinin Annabi Isa ne. To da haka malaman addininsa sun gaya masa annabin da za a sake yi a ƙarshen duniya bayan tafiyar Annabi Isa, cikin alamomin mutanensa suna yin kaciya, sun gada iyaye da kakanni. To shine sai Hirakal ya ce, to a je a bincika wandan duk wani wanda yake wannan waje, in an gansu da kaciya a kamo su. To shine haka sojoji suka shiga ko dogarai suka yi rufa-rufa, suka yi tara-tara, suka kama mutanen Makka, suka buɗe, suka tabbata suna da kaciya, aka kawo su. Saboda a lokacin ba kowa yake kaciya ba a duniya. To shine da aka kawo su sai tambaye su, daga ina kuke? Suka faɗa. Hirakal baya jin Larabci, su kuma ba sa jin yaran.